It's easy to feel ambivalent.
Kai yau na ce ma ina son yin karatu ne?
Eh?
Ba na jin yin karatu yau.
To kuma dan Allah ki daure ko wannan fejin mu yi.
Wallahi ba na jin yin karatu. A'a, ana dole ne? Kai dai ba wata yi a biya ka ba?
Wata 4 kenan fa, amma har yanzu ba abin da kika yi.
A'a, to ana dole ne? To ba na jin yin karatu ne.
Amma ai at least kin ga amana ce mahaifinki ba dan koya miki. Kin ga gidan nan da nake ciki da wannan ɗakin da komai, ga AC ga komai, ga albashi mai ƙwari, saboda in koyar da ke karatu ne.
To ni kuma nace ba na son yi. Ana dole ne? Sauran da ba su yi ba me ya same su? Ina ruwan kan ban yi karatu ba.
Turai fa ake so a kai ki, kuma WAEC za ku rubuta, ke yanzu ba ki daure ki karatu ba?
America ma ya ci uban shi, ba inda zan je wallahi. Kuma ba zan yi karatu ba, ina ruwanka da ni?
Ha, to ke menene burinki a rayuwa?
Aure.
Eh?
Eh.
Aure?
Eh.
Yanzu uban dukiyar da babanki ke da shi da kuma ba za ki zauna ki mori dukiyar ba, zai kai ki ƙasar waje ki karatu kina wasa?
To yana so ya kai ni ƙasan waje da mijina, amma ni ba zan yi karatu ba.
Yanzu ni za ki kashe mun hanyar, dan Allah ki daure ki koya ne ki dinga yi, kai ya zo wata rana ana tambaya a ce ni ba na koya miki da kyau.
Sai dai in buɗe ma yin cin abinci saboda daman kai nake so kuma aka kawo ka gidan nan.
Eh?
Eh.
Eh?
Eh.
Kina gani fa wani da ya ce yana son ki, tun da aka kira sojoji suka zo suka tafi da shi har yanzu bai dawo ba.
To kai wa ya gaya maka za a kama ka? Sai dai idan kai za ka faɗa musu.
To ya za, okay, to ya za a yi mai soyayya a haka, ya za a yi mai aure a haka?
In lokaci da aka ce zan yi aure, ka ce musu kana koyar da ni karatu kawai, abin da za ka ce musu.
To kuma ke ba ki tsaya ki fahimci komai ki gane komai, kin san mahaifinki fa yadda yake.
A'a, ba waye zan zana ba, na biya a zana min, ya san na biya ni?
A'a.
To sai dai idan kai za ka faɗa mai.
To kuma yanzu a ga fi sabila kin san makarantar ku da suke da doka tsanani ga.
Malaman fa duk sayan su nake yi. Wa ga maka ina zuwa makaranta? Ni bana zuwa makaranta.
Ina ke zuwa?
Ina ɗaki ina zaune. Ina game a wayana, bana zuwa makaranta ni.
Ke yanzu fi sabila ba za ki mai da hankali akan rayuwa ba?
Ba zan yi karatun ba, dole ne.
Don Allah ko shafin nan ne. Reader who are intimately familiar with Nigeria will read this book and recognize.
Kai, na ji karatu da Najeriya a cikin me zai sa in karanta?
Ha, to babanku ba su ba ne Najeriya? Sanata ne fa, kin sani fa a garin nan.
Kai ka san sanata ne, ni ban sani ba.
Dan Allah ki daure mana ki karatun dan Allah, saboda albashi na nake ji.
To wa ga maka za a daina biyan ka albashi ne? A'a.
Amana ce kuma. Ba na so haƙƙi ya kama ni.
Lallai fa. Ba zan yi ba. Ka ce musu kana koyar da ni mana, tambaya na suke yi ni, zaune da ni suke cewa an musu karatu, suna da lokaci na ne ma? To su da ba su da lokaci na, ni ma ban da lokacin karatun da suke so na yi. Da suna da lokaci na ne. Na ka shiga damuwa ne ka wani tattakurewa.
Ba komai.
Tsoron shi kake ji?
Babanku kin san yadda yake. Dan Allah kar ki gaya musu cewa kina so na, ki yi haƙuri.
Wallahi sai na gaya mai, yau ma zan gaya mai.
So kike a kashe ni?
A kashe ka, wancan ma da aka kashe shi, shi ya tsaya aka kashe shi.
To bari gudu.
A'a. Ka zauna, wala wasa nake ma, ba zan faɗa musu ba. Yanzu ka tura ma account number ka sai in sama ko miliyan 1 ne.
Eh?
Kaga sai ka kwanta a gida ka ci zazzaɓi yana damun ka, kai ba za ka zo koyar da ni ba na kwana 2.
In aka gano wa ya baki miliyan 1?
Wa bani miliyan 1? A wani gida ka same ni?
A gidan sanata.
To sai ka tambaya wa bani miliyan 1?
Yanzu kiya kina da miliyan 1?
A'a. Ko in ƙara ma ɗaya ne zama biyu, sai kai sati baka zo ba.
A'a, a'a. Duk talaucin da ake ciki a Najeriya, ana cikin wani yanayi, mutane ba abinci, amma ke me kika rasa? To me zaki da kuɗi?
Duk wata ana bani naira miliyan 5 saboda su chocolate, sweet haka da kayan kwalliya.
Miliyan 5?
Eh mana.
Aka kasa biyan ma'aikata 70,000 a wata? Ke ana baki miliyan 5?
Yanzu tattauna kake son mu yi akan mulkin babana ko kuma abin da na ce zan baka? To dai ka
Kai, ina wallahi da sake a ƙasar nan.